الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu wata mu albarka, shi mu da jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri na Imam Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala Allah ya masa kame da rahma da shi a dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun aje ƙarshen Suratul An'am. Cikin iyawa Allah Ta'ala a yau za mu tashi farkon Suratul Ali Imran. Yau muna 1 ga watan 1, 2026, wanda ya daidai da 11 ga watan Rajab, 1447. Muna zama na 172 a wannan sura, zama na ɗaya in Allah ya yarda a wannan sura ta Ali Imran, A'raf. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alif Lam Mim Sad. Wannan haruffa, kamar da aka saba, Allah shine masani ga waɗannan abin da Allah yake nufi ga waɗannan haruffa da yake buɗe Ƙur'ani da wasu surori na surar Ƙur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa ma'aikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni'ima mafi girma da Allah ya bashi ita ce wannan Ƙur'ani. Kuma game da masu imani wasu suna kangarewa da ƙaryatarwa, kada ya taɓa samun manzon Allah cikin damuwa. Allah ce: kitabun unzila ilaika, littahi na mai girma da mun ka saukasuwa maka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fala yakun fi sadrika harajun, kada kunci ko damuwa ya zama a cikin rayuwarka, kar ka samu bacin rai ga kana gidan wasu suna imani wasu kuma sun kangare suna ƙaryatarwa. Me yasa aka baka wannan Qur'ani? An baka shine babbar fa'ida da ke ciki, aikin ka da saƙon Allah, litunzira bihi, don kai gargaɗi da shiya. Wa zikira, kuma Qur'ani tunatarwa ne lil mu'mini, daga masu imani. Wa'anda Allah ya wa gaman katar za su ƙara Qur'ani saƙon Allah ne, su wa'azantu da abin da ke ciki, su yi imani, su yi aiki da shiya. Allah ka sa mu cikin su. Ya ƙulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, Allah na cewa ga manzonsa mubayyinan azmal Qur'an, yana bayyana mai girman wannan littafi na Qur'ani. Allah ce: kitabun, wani irin littafi na mai girma, unzila ilayka, da mun ka kasuwa maka ya Muhammad, Ai kitabul jalil, littafi na mai girma, hawa kulli ma yahtaju ilayhi ibadu, ya tara dukkan buƙatar bayi. Duk wani buƙata ta bayi duniya da lahira, Qur'ani ya taro shi. Wa jami'il matalibul ilahiyya, da kuma dukkan abin da Allah ka buƙata na bauta zuwa ga bayu ne akwai a cikin Qur'ani. Wal maqasid shar'iyya, duk buƙata ta shari'a a Qur'ani ya yi bayanin sa. Muhkaman mufassilan, Qur'ani littafi na mai hukumce hukumce kuma mai fayyace komai. Ba abin da za ka baɗar gubar ka ce ya buwa ya ganewa, in ba ka gane ba biɗi masana. Sai Allah ya ce wala yakun fi sadrika harajun, kada wata kunci da damuwa ya faru gare ka minhu ga wani Qur'ani, ai dhiqun wa shakkun, kada kunci da shakku wa ishtibahun da rikitarwa, ka ɗora ganin ana ƙarta ka ce wai abin ku gaskiya na ina faɗi ana gudu, a ba haka ba ne. Bal lita'lamu annahu tanzilun min hakimul hamid, don kasancewa wannan Qur'ani mun sauka suwa ma shine daga mai hikima godade. Wa annahu asdaqal kalam, Qur'ani shine mafi gaskiyar magana. Dukkan magana da ba Qur'ani na ba, to gaskiya ta duk gaskiya ba ta kai Qur'ani ba. Qur'ani shine gaskiya mafi koli. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, barna da tsubarara da hargowa da maganar banza da yayaye ba ya zo a Qur'ani gaba ko baya. Falyashrah lahu sadraka, don haka jinka ya zama cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kada kaga an baka abin da za ka cikin wata damuwa. Wal tadamma inna bihi nafsuka, rayuwarka ta natsu da wannan Qur'ani da muka baka. Wal tasda'a bi awamirihi wa nawahi, buɗa ƙwarai ka faɗi umarnin Allah da Allah ya ambata a Qur'ani da hana-hanan da Allah kuma ya hana faɗa su. Wala takhsha la'imun wa mu'aridan, kada ka ji tsoron mai zargi ko mai gita ma. Wani ya zo da wata maganganun da za ka cin karo, zai iya yi ma magana ko barazanar da ta kauda Qur'ani ba shiya. Litunzira bihi khalqa, don kai gargaɗi ga halittu, wa tu'azzihim, kai musu gargaɗi wa'azi, wa tuzakkirhum, ka tunatar su, wa taqumul hujja ala man mu'anidin, don hujja ta tsayu akan kangararrun mutane wa'anda ba su da rabo, ba su sabu da shari'a, sun ci Qur'ani sun ki imani, ba su da abin faɗa a lahira, an yanke musu dukkan uzuri. Walakin lizikra lil mu'minin, Allah ya ce wannan Qur'ani mun baka shi ne don ya zama tunatarwa ga masu imani. Allah ya sa Qur'ani ya zama gargaɗi gare mu. Kama qala ta'ala, ka bi Allah cewa wa zikir wa zakir, kai tunani, kai gargaɗi, kai wa'azi, fa inna dhikra, don ko gargaɗi, tanfa'ul mu'minin, yana amfani daga masu imani. Ay yatadhakkaruna bihi siratal mustaqim, su masu imani da Qur'ani suke tunatarwa su gano hanyar Allah madaidaiciya, wa amalihim, da ayyukansu zahira wa batina, da ayyukansu na ƙwarai da mummuna, na bayyana na ɓoye. Wa ma ya hau ya hulu bainal abdi wa bainal shulukihi, da abin da ka shiga tsakanin bawa da tafarkin da Allah ka so, sai da Qur'ani ka gane wani anna Allah, wani ba na Allah ba. Summa khadaba Allahu ibada, sannan Allah yake magana da bansa da tufahum ila kitabin, da ya faita da su ga riko da wannan littafi. Faqala, Allah ya ce:
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wannan saƙon da aka baka zuwa ga al'ummarka, to ku bi wannan saƙo kai tsaye, ku riƙai, kada ku bi dukkan wani wanda ya saba ma wani abu wanda ba Ƙur'ani ba ne. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum, ya ku bayi ku bi abin da Allah ya sauka suwa muku, ku riƙe wannan Ƙur'anin da Allah ya baku bin rabbikum, daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku riƙi wani Ƙur'ani majibinci, abin soyayya, abin ƙauna, abin buƙata, abin da za ku buɗe, abin da za ku rayuwa. Dukkan halaye na ƙwarai tun daga aƙida da halaye da ɗabi'u da mu'amala da ibada, a Ƙur'ani na garin abubuwa ya baku. Dukkan mummunan abu Ƙur'ani ya hane ku akai ne. Don haka Allah ce ku bi wannan Ƙur'ani, kar ku ba ne. Wala tabi min dunihi awliya, kar ku bi wannan Ƙur'ani ya zama jiwanci gare ku. Qalilan ma tazakkarun, ɗan kaɗan ne ƙwarai kan azantuwa a gaya musu abi Ƙur'ani, su riƙa Ƙur'anin riƙo na gaskiya, Su bi mafasarar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen fahimtar Qur'ani yan kaɗan ne. Wani kana gaya mai abu Qur'ani a bar yayi a bar muhalki, sai ga an damai. Wani kana gaya mai abu Qur'ani da fassarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da magabata, sai ya ga cewa shi ba haka yake so ba, a'a, nahiri zahabi. Allah ka shirya mu ga tafarkin da ka so. Allah ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, bayu ku bi abin da an kasa kasa da ubangijin ku ne, ai kitabun allazi uridu inzaluhu li ajlikum, littafin da ake niyyar saukar da shi don ku an ka saukar da shi, to ku bi shi. Wa huwa min rabbikum, daga ubangijin ku yake. Allazi yuridu an yatimma tarbiyatahu lakum, wanda Allah yana buƙata ya cika dukkan tarbiyya gare ku da ɗabi'u da halaye da ibada. Ƙur'ani shine Allah ya baku shi don ku koya gare. Fa anzala alaikum hadha alkitab, da waƙa ne Allah suka san ku wannan littafi mai girma, allazi in tattabi'uhu, wanda in kun bi shi, kamalat tarbiyatukum, tarbiyyar ku, kyawawan halayen ku za su cika. Wa tammat alaikum ni'ima, kuma dukkan ni'imar da Allah ya muku za ta cika. Wa huditum li ahsanil a'mal wal akhlaq, za a dora ku bisa kyakkyawan halaye da ɗabi'u da ayyuka. Wa ma'aliha, ayyuka mafi girma da ɗaukaka suna a Ƙur'ani, ɗabi'u mafi girma da ɗaukaka suna a Ƙur'ani, ibada ta ƙwarai tana a Ƙur'ani. Wala tabi min dunihi awliya, kar ku jibinci wani wanda ba Ƙur'ani ba. Tatawallawnahum, ku jibince su, wa tabi'unahum ahwa'ahum, ku bi son ransu. Wa taraku li ajaliha alhaqa, dalilin biya son wani wanda ba Ƙur'ani ba za ku bi son raina. Allah ya kare mu ga son rai. Sai Allah ce qalilan ma tazakkarun, yan kaɗan ne ƙwarai ke wa'azantuwa. Falau tazakkartum wa araftum maslaha, da kun tunane kuka gane maslaha da ke bai Qur'ani, la athartum daran ala nafi'i, da lamma athartum daran ala nafi'i, da ba su zaɓi abin da ka cutar su akan mai amfani. Dukkan wanda ya bar Qur'ani ya riƙi wani abin da cuta mai za ya bi amfaninsa, amma rashin sani da wa'azantuwa shi yasa ya zaɓi makaine cuta ya bar amfani. Wal adu alal wali, da kun sani kuna da sani, da ba ku zaɓi maƙiyi ba akan masoyi. Dukkan wanda ka san ka bai kai Allah ba, da kana da hankali kana wa'aztuwa, da baka bar Allah ba ka riƙi wani Allah. Thumma hazarahum uqubatihi, sannan Allah yake faɗakar da mutane ga uqubar da Allah ya shirya li umamin, ga al'ummi, allazina kazzabu ma ja'atuhum bihi rusuluhum, wa ila kartar da abin da manzo ka zo suwa. Fala yushabihunahum, kada ku yi kama da suwa. Allah na gaya mana na jiya sun taɓa Allah ta huskar ƙaryatar da manzannin Allah, ba wanda ya sha da daɗi. Sai Allah ya ce:
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana al'ummomi da yawa suka taɓa Allah, amma Allah ya musu zama guda ya halakar da suwa, don ya zan darasi gare mu, mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kan mu kuskura mu ƙaryatar da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo shi, shine Qur'ani. Allah ce wa kan min qaryatin ahlakanaha, al'ummomi da yawa muka darkake su, muka halaka su, suka zama tarihi, mun shahe su a duniya sai labari. Faja'aha ba'asuna bayatan, masiba mu ta halakarwa ta zo musu da daddare suna bacci, auhum qailun, ko suna cikin qailula, sun rabkana ba su tsammanin wani masiba a kansu, sai suka ji ɗaya abkuwar masiba a kansu. Wanda ke cikin kwana yana tunanin masiba, wanda yana ƙailular kwanan rana yana tunanin masiba, babu mai tunanin sai a wannan lokuta guda biyu. Ma'ana ya shakalle, ya ɗauki zaman lahiya tsaf, sai ga bala'i ya zube daga Allah saboda ƙeretar da annabawan Allah. Allah ya gaya mana wannan ne don kar mu yi koyi da suwa. Wa kan min qaryatin ahlakanaha, ai zai yawa alƙaryun da muka halaka, ba ɗaya ba ne ba biyu ba. Faja'aha ba'suna, azabuna shadid, azabu mai raɗaɗi ta zama kama na alƙaryu da yawa. Bayatan, suna kwanan dare, aw muqa'il, ko suna qailula, hina gafalatim, lokacin suka labkana, wa ala garatum gafilun, suna cikin wannan rabkana tasu, sai ga azaba. Wa lam yakhadu halaku ala qulubihim, tunanin halaka bai taɓa ɗarsawa ga zukatansu ba. Hina ja'ahumul azab, sanda azaba ta zo musu.
Walam yadfa'u an anfusihim, ba su iya kare kansu wannan azaba. Wala aganat anhum alihatuhum, kuma waɗanda suke bauta ma waɗanda ba Allah ba, ba su isa su kare musu wannan azaba ba. Allati kanu yarjunahum, wa suke fata samun rahamarsu. Wala ankaru ma kanu yaf'alun, ba su iya inkarin kuma abin suka zan suna aikatawa min zulmin wal ma'asi, na zaluncin da suka wa Allah, rikon wani Allah da saban Allah, ba su yi inkari su ce ba su yi ba. Fa ma kana da'ahum, Allah yake ba mu labari yake cewa waɗannan masu waɗanda azaba ta zuma ba abin suke ɗora kira wannan lokaci, iz ja'ahum ba'athana, lokacin da basira ta samu, illa an qalu inna kunna zalimin. Abin da suka cewa lalle mu azzalimai ne, mun gane aikin da muka yi na ƙasar da manzannin Allah ba daidai ba ne, mun gane riƙon wani Allah da muke abin bauta ba daidai na zalunci na, amma kuma wannan lokaci ba ya da amfani. Sai Allah ya ce wa kam asasna min qaryatin, da yawa alƙaryu muka halakar, fa kanat zalimatan, wadda ta zama azzalima, wa ansha'ana, muka kaga ba'adaha qauman akharin, wasu gayye jama'a na daban bayan su waɗancan sun ƙatar da annabawan Allah da muka halaka su, mu bar duniya fanko ba, mun sa kawo wasu al'umma suka ci gaba da rayuwa. Falamma ahasu ba'athana izahum minha yarkudun, lokacin suka ga alamar asiba akan mu, sai ga suna durƙusawa suna kuka. Allah ce la tarkadu, kar ku durƙusa ku nemi tuba, kar ku ja da baya, ku ci gaba da aikin da kuka yi. Farji'u ila ma atraftum fihi, ku ci gaba da aikin da kuka aikatawa. Wa masakinikum la'allakum tus'alun, ku ci gaba da zama cikin gidajen ku, rayuwa za a tambayar ku ranar kiyama mi aikin da kuka aikata a rayuwarku. Qalu ya wailana inna kunna zalimin, suka da suna zargin su, ya Allah mun zama azzalumai, mun cuci kanmu ta harshen bauta ma wani Allah. Fa ma zalat tilkal da'awahu, wannan ita ce maganganu suka faɗi, hatta ja'atuhum hasidul khamidin, har ya waye gari suna girmami yankakku abin girbewa kamar an ƙone gara. Allah ka kare mu. Allah ya ce
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلمهم وما كنا غائبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gaya mana azabar da ya halakar da al'ummomu da yawa waɗanda suka karta da annabawan Allah, sai Allah yake shaida mana a ran kiyama akwai tambaya tsakanin mabiya da manzanni. Za a tambayi waɗanda an ka aika ma manzannin, kun yadda da abin da manzanni suka aikata da mi ku karɓa musu? Kuma za a tambayi manzannin, kun iri saƙon da mun ka baku? Kuma waɗanda mun ka aika muku mi suka yi muku da'a, sun karɓa da'awar? Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, har da rantsuwa Allah ya ce wallahi haƙiƙan wallahi za mu tambayi waɗanda an ka aika ma manzanni. Mu nan da dukkan al'ummar da Allah ya aika ma manzanni sai Allah ya tambaye su, manzon Allah ya zo muku, to kuma me ya karantar da kowa? Abinda Allah ya bashi shine ya faɗa muku, kuma kun yi imani ko ba kun imani ba? Bayan an tambayi kowace al'umma ga manzon da an ka aiko musu, Allah ce wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin sai mu yi musu tambaya ta kwaf. Mun aike ku da saƙo, kun yi da saƙon? Da kuka yi da saƙon, da wace irin ansa an ka baku? Allah ce wala naqusanna alaihim bi ilmin, wallahi za mu ba su labarin da sani. Ai da ma sani na game shi Allah. Ko da kowa ka faɗin aikin da ka yi da imanin ka ga manzanni ko rashin imanin ka, kana faɗa ne da cikakken sani ga Allah. Allah ce wa ma kunna ghaibin, ba haka ku muke ba wanda mun faku ba mu san abin da aka aikata ba sai da an ka zo an ka ba mu labari. Yanzu CID da masu yawon binciken ƙasa su kai ma manya asirin ƙasa, Ai zuwa na aka yi a bashi labari. Wa in ana so ana iya juya labarin a mai da gaskiya ƙarya. Bai iya labarin mi ake faruwa nan. Amma shi Allah dukkan abin da za a faɗa mai yana da musana ko'ina. Shi dai ba inda za ka shiga ba sanin Allah ba. Sannan mala'ikun Allah ba inda za kana ba da su ba, raƙibun atidu. Sannan kana ɗauke da bidiyo kasa da shi ma yana shaida abin da ka aikata. Wannan ƙasar da ka aikata imani a kanta ko rashin imani sai ta faɗa mu Allah. Don haka ko ina hake kana cikin security ida yawa. In ka ga dama fanɗare mu Allah, i Allah 50 ka wuce ma uku, amma dai za ka ba Allah labari. Allah ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim la nas'alanna al'ummama, za mu tambayi al'ummomi alladhina arsalallahu ilaihim mursalin, waɗanda Allah ya kuma manzanni zuwa gare su, amma ajabu rasulahum, da mi suka karɓa manzanninsu. Wa yawma yunadihim wa yaqulu ma za ajabtul mursalin. Wani wuri Allah yake cewa a ranar za mu kiran su da mi kun karɓa manzannin Allah. Allah ce akwai ayoyi suna nan da yawa akan wannan. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma za mu tambayi manzannin da mun ka aika, an tabligihim li risalati rabbihim, yaya suka yi saƙon ubangijinsu da aka ba su. Wa amma ajabtum bihi ummamuhum, da mi al'ummomin su karɓa musu. Wala naqusanna alaihim alal khalqi kulluhum, akan halittu gaba ɗaya za su ba da labari ma amalu, abin suka aikata, bi ilmin, muna da cikakken sani, minhu ga ta'ala, li amalihim, muna da sani ga aikin kowa, ba wanda ya aikata aiki ba sanin Allah ba. Allah ce wa ma kunna ga'ibin, ba hakuku muke ba sanda suna ba da labari. Fi waqti min al-awqati, a cikin wani lokaci na wani lokacin da aka ce akwai lokacin da Allah bai wannan wuri, ko ba sanin Allah babu shi. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa ahsahu Allah wa nasu, komi abin da bawa ya aikata Allah ya kirge, amma su bayi sun manta da aikin da suka yi. A ran kiyama in aka kama fito ma da ayyukan ka sai kama mamaki. To yanzu ko aikin bara an ka ce ka tuno, kana tuno kowa na bara ɗaya shekara guda ta wuce, daga wutan ɗaya zuwa yanzu ka ba da labarin duk abin da ka yi, ba za ka iya ba. Amma yana can a tsare a wajen Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala, wa laqad khalaqana fawqakum sab'a dara'iq, mun halitta a tare da ku matakai guda bakwai, muka sa su zama security gare ku. Wa ma kunna anil khalqi ga filin, game da halittun da mun kai Allah ce ba mu zama mara ƙauna ba, ba wanda mun kamanta da shiya. Sun mazakara jaza'un alal amali, sannan Allah yake biya yadda ake biyan bayo aiki ranar kiyama. Fa qala, Allah ya ce
والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akwai ranar awo na gaskiya, ba cuwa-cuwa, ba tauye sikeli, ba tauye ma'auni, ba dubara, ba juya ƙugiya, ba tauye komai, yadda yake haka za a yi barci. Allah ya ce walwazn yawma idil haqq, nan ma'auni na gaskiya Allah zai azawa. Ga Allah, ga bayu, ga aikin da ka aikata. Allah ka sauke mana aikin ƙwarai. Allah ce faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunan suka yi nauyi, ayyukan alkhairi suka rinjaye na sharri, fa ulaika humul muflihun, wanda su masu babban rabo. Duk wanda aikinsa na alkhairi ya rinjaye na sharri, to yayi arziki, shi aljanna ta zanta shi. Allah ka sa mu cikin ta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tabbata mana za a zo ran kiyama da zunuban bayu, bawa bai sai iyaka zunubi ne ba. An ce za a zo da dila 99 ta zunubi, dila dila 99 ta zunubi, kuma kowace dila a girman idonka, iyaka idonka duk zunubanka na har 99, a ce duk zunubanka na. Amma matsala, an biya bashi, an yi komi, lada ta ƙare tas, ba ka da komi abin da ya rage. Amma ga dila 99 su suka rage maka. Amma dai akwai wata ajiya da Allah ya yi ma ta tauhidinka, Kalmar ka shahada ita bata lalace ba, ka mutu da tauhidi na ƙwarai, kana da riƙe da Allah riko na ƙwarai, ka san ma'anar kalmar shahada kuma ka aiki da ita, ita ɗaya ta rage maka. Amma bai ɗaƙa ta ya kati waga da muka ce ma ID card ko kamar haka take, ta ɗaya ta rage maka ya, amma za a auna ta wannan bitaƙa a ɗora ta ga sikeli tare da waɗannan diloli 99, a auna su a gani abinda ta ci duka a cire, in aljanna in wuta. Sai ya Allah, awa mi za a yi? Ina aka gama wannan bitaƙa da waɗannan tarin zunubai? Sai Allah ce an ba mu zalunci, abinda kai shi za a biyan ka da shi, abinda ta rage da shi na za a yi hukunci da kanka. Kai Allah ka karɓi rayuka mu akan tauhidi. Sai annabi yake cewa a ɗauki wannan bitaƙa a aza sikelinta, a ɗauko dila ga 99 a ɗora, amma da rahaman Allah da jinƙan Allah kalmar shahada duk za ta rinjaye su duka. Waɗannan honko ne, kalmar shahada nauyinta idan ka mutu ba karya ta ba, ba ka wa Allah shirka ba, ba ka rusa kalmar shahada ka ba, to duk zunuban ga za su koma zero, kalmar shahada ta rinjaye su, a ce to kai aljanna. Allah ka ba mu iko. Don hina ba bala'i ba masiba da fitina ga rayuwar mai imani kamar a rusa mai tauhidi, a raba shi da Allah, a raba shi da riko da addinin da Allah ya ba manzon Allah, da aƙida da annabi ya koya ma al'umma sahabansa. A baka aƙida ta komi Allah ko aƙida kowa daidai na ko aƙida a'a, tauhidin ƙwarai wanda annabi ya rayu da shi ya sahabai suka rayu da shi ya na tsara kalmar shahada ba karya ta ba, ba ka neman agaji da taimako ga kowa sai ga Allah, aikin da annan Allah. Allah ka sa mu gane. To wanda duk ya mutu bai karya wannan shahada ba, annabi ya tabbata mana ita kalmar shahada kawai za ta rinjaye dukkan zunubanka in sun kai dilaga 99. Allah ka sauka mana. Allah ce wal wazn yawmal qiyama, ma'aunin yinin qiyama yakunu bil adl, za a yi ne don bisa ga adalci. Wal qisr alladhi la jawru fihi, da adalcin da ba zalunci ba ciwa-ciwa. Nan ko kai kasan ko an ce ai adalci, kai ka dai san dina akwai son rai da zalunci. Wala zulmu bil wajhin, babu zalunci ta kowace huska. Allah ce fa man saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunayyansa na kware suka linjayi mumuna, bi an rahajat kaffatul hasana, kan face tahi na kyakkyawan aiki suka rinjayi ala sayyi'atihi, mummunan ayyuka ne, fa ulaika humul muflihuna, wa'annan su amma sababban rabo. Annajuna min makaruhin, sun tsira ga duk abin ƙi. Almudrikuna lil mabhabubin, sun samu dukkan abin da ake so, ba abin da ake so a lahira ina kamar mi aljanna. Allah ka ita. Allazina hasala lahum ribhul azim, wa suka samu riba mai girma, wa sa'adatu da'ima, da kuma arziki da wamammi. Allah ka ba mu shiya. Allah ya ce
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanda suke je ma Allah da kyakkyawan ayyuka suka rinjaye mummuna, sun samu babbar makoma da kyakkyawar makoma, sai Allah yake gaya mana su kuma waɗanda suka je ma Allah da mummunan ayyuka, ba halaye na ƙwarai, ba aƙida ta ƙwarai, ba mu'abada ta ƙwarai, ba riƙon sunnar manzon Allah da bai katar manzon Allah, an bi son rai da yayi da yayi. Allah ya ce ta su ko ɗan fa wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunayyansa na sharri suka rinjayi na alkhairi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wa'annan su ne suka yi hasara kansu. Ba a ce suka yi hasara ba, a'a, sun yi hasara kansu. Don hasara, wanda ya hasara kuɗi hasara ce, wanda yana bisa mukami aka kore shi, aka hamshe mai, aka mai juyin mulki, ya yi hasarar mulki.
Wanda ya hasarar lahiya hasara ce, dukkan hasara hasara ta, amma hasara ma kanu bi ayatina yazlamun, don abin suka suna zalunta kansu da ayoyin. Allah ce man khaffat mawazinuhu bi an rajahat sayyi'atihi, ta yadda mummuna suka rinjaya, wa saral hukumun laha, aka yi hukumci akan mummunan ayyuka ne sun rinjayi kyakkyawa. Fa ulaika allazina khasiru anfusahum, wa'annan su ne suka yi hasarar kawunan su, idh fatahum na'imul muqim, don sun yi hasarar riba mai ni'ima tsayayya. Wa hasala lahum al'azabul alim, kuma ya tabbata gare su azaba mai daɗi, Allah ya kare mu. Bima kanu bi ayatina yaslimun, don abin suka suna zalunci da ayoyin Allah. Falam yunqadu laha, basu miƙa wuya ga ayoyin Allah ba, kama wajaba lahum zalika, kamar yadda ya wajabta musu shiga wannan wuta, shi ya kawo masa shiga tsanantawa da ayoyin Allah. Allah ya ce,
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa mutane irin baiwa da ni'imar da Allah ya ba su a wannan duniya don su samu sakatawa da walawa su bauta ma Allah da wannan ni'imar da Allah ya ba su. Allah ya kawo ku duniya, ya ba ku ƙasa. Ita wannan ƙasar da Allah ya bata, ya bata dukkan abin da ɗan adam ka shawa da buƙatuwa da yadda take iya sarrafuwa ga ɗan adam. Ya yi noma, ya fitar da tsoron abinci da ma'adinai, zinari, gold, diamond, abubuwan amfani wanda ɗan adam yake iya jin daɗin rayuwar duniya da suwa, an saka su. Kuma yadda Allah ya bayi wannan ƙasa, yadda ɗan adam ka iya sarrafa ta, ya tona, ya ɗauko abin da ke cikinta, ko ya sarrafa ta ta koma wani abin da ya buƙata. Wani ɓangare ga farar ƙasa, wani ɓangare ga kwallin kura a yi siminti, wani ɓangare ga kaza, wani ɓangare ga kaza. An yi ta nau'i nau'i. A wurin sarrafawa abinci, an yi ta irin nau'in abinci ta kai daban-daban. In ba ka iya cin wannan, ga wannan. In ba ka iya cin wannan, ga wannan. In ba ka sha wannan, ga wannan. 'Ya'yan itace Allah bai iri ɗaya ba, ya yi su tattara da yawa, yadda kowane ɗan adam yana buƙatuwa gare, yana taimaka ma jikin ɗan adam. Allah ya ce, wala qad makkannakum fil ard. Ya ku bayu, mu ne muka ba ku dama natsuwa, muka tabbatar da ku a zaman ku a cikin ƙasa. Ita wannan ƙasar mun ba ta dukkan abin da ka buƙata. Shi na sai Allah ce, waja'alna lakum fiha ma'aisha. Dukkan abincin rayuwar ku na a ƙasa. Dukkan abin da kuka buƙata na rayuwa, na za su tura ku abincinku, menene, za ku koma a ƙasar, kuma komi na a ƙasar. Don haka Allah ya muku tanadin komi a ƙasa, ba abin da kuka buƙata sai kun je sama. In ka ji ‘yan kaɗi na salo, wai za su je saman duniya wata ko? Su kama aniya. Ba inda za a je sai an tai, ƙarya ne. Nan Allah ya aje mu ƙasa, kuma nan ne za ana. In ka ji salon mutum na zuwa can, to ya je dai hina ya tunane ya ƙare ya dawo, amma ba wurin zama na can ba. Allah bai can na zama ba. Allah ce, qalilan ma tashkurun. Amma wannan ni'imar da Allah ya yi muku da samar da ku da ba ku abinci na kowane iri a cikin ƙasa, kaɗan ne ke godiya ga Allah da wannan ni'imar da Allah ya ba su. Su yi godiyar Allah, Allah ya yi musu ni'ima da wannan ci, da wannan sha, da wannan sutura, da wannan arzikin da Allah ya ba su, su sarrafa shi yadda Allah ka so, su wa Allah da'a. ‘Yan kaɗan ne ka godiya. Allah ka sa mu cikin ‘yan kaɗan. Ya ƙulu ta'ala mubayyinan ala ibadihi bi zikirin maskanin wa ma'isha. Allah yana bayyana wana ga bayunsa da tunatar da mu mazaunar da Allah ya ba mu da kuma rayuwarmu. Allah ce, wala qad makkannakum fil ardi, ya ku bayi, mu ne muka tanada muku wurin zama, hayya ana lakum, mun shirya muku cikin wannan ƙasa abin da za ku zauna. Bi haisu tamakkanuna, ta yadda za ku iya tabbatuwa a cikinta, min bana'in, ku yi gina, alaiha, akan ƙasar. An ba ƙasar yadda za ku isa da mata ku yi gina ta. Wa harsiha, kuma ku yi noma, ku ɗori ɗaurukan abinci iri-iri. An wai ƙasar kuma yadda za ku iya sarrafa ta ku yi noma. Wa wujuhi intifa'i biha, da huskoki daban-daban na amfani waɗanda za ku iya rayuwa da za ku amfani da suwa. Wa ja'alna lakum fiha ma'aisha, a cikin ta muka saka muku abin da za ku rayu na abincin ku. Mimma ya kharuju min ashjar, daga cikin abin da ku rayuwa shi akwai abin da ke fitar suwa na 'ya'yan itace, wanda ba ta da tsiro, wal ma'adinin ardi, da ma'adinan da ke cikin ƙasa, wa anwa'il masani'i wa tijara, da kuma nau'ukan sana'o'i da muka hore muku a wannan doron ƙasa Da sana'o'inku. Fa innahu huwa allazi hayya'aha. Allah shine ya tanada muku dukkan waɗannan dubaru da hanyoyin maɗar kuɗi da na ina da na ina. Shine wasakhara lakum asbabaha. Allah shine ya sauwaƙe muku dalilan samar da kowane irin sana'a da kowane irin hanyoyin da ake buɗa na abinci. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ƙwarai suke godiya. Tashkurun Allah, suka gode ma Allah ga ni'imar da Allah ya ba su, allazi an'ama alaihim bi asnafin ni'im, wanda Allah ya musu nau'ukan ni'imomi daban-daban wanda su karguwa. Wasa rafa lakum naqam, Allah ya kausuwa muku musibu a cikin wannan ƙasa don ku rayu ku bauta mu Allah. Allah ka ba mu iko gode maka. Allah ya ce:
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya gaya mana kuma yadda Allah ya kama wannan duniya tun daga ubanmu Annabi Adam. Allah ya kaga Annabi Adam ya kawo shi wannan duniya, kuma ya bayyana hikimar Annabi Adamu da girman Annabi Adamu da matsayin Annabi Adamu a wajen Allah da wajen mala'ikun da Allah ya halicci Annabi Adamu a gabansu. Allah ce: wala qad khalaqnakum wa sawwarnakum. Allah ce mu su Allah, Allah babba, Allah ce mu ne muka halice ku. Babu jayayya cewa akwai mahalici wanda ba Allah ba. Idilakan duniya ta sake, kowa ya yi da halitta Allah kanta. Duk wani da ka gana salon baka da dalon baki ya yi da halitta kanta aikin Allah ne. Sun masawar naku, mu ne muka suranta ku irin surar da a gare ku, muka yi ku ƙara ta mutane mai ƙafa biyu da hannu biyu da baki da hanci da kunnuwa da waye. Jikinka ya sa a maciji, ya sa a tsuntsaye, ya sa a dabbobin dawa ba na da na gida. Tunaninka ba haka ba, ba ka kama da dabbobin ruwa ba, haka ba da dabbobin tudu. Mu muke baka wannan tsari da wannan rayuwa, Allah ya tsara ma ita. Sun maƙulna mala'ikati, bayan mun ƙaga ubanku Annabi Adamu alaihi salam, sai muka ce mata gayyar mala'iku, tare da su a wannan lokaci akwai shaidan la'anatullahi alaihi mutawatira, isjudu li Adam, ku je ka ku yi sujada ga Annabi Adamu ta girmamawa. Fasajadu, mala'iku ba kan gararren Allah ba shaidani cikinsu, sun miƙa wuya ga umarnin da Allah ya ba su, suka yi sujada. Illa Iblisa, sai la'anan nan shaidan, lam yakun mina sajidin, shi ƙin sujada yi, yace ni ga ba za ni sujada ba. Haka kawai ɗiban rai da son girman kai da rashin ɗa'a da ladabi ga Allah ya ɗibi shi ɗaya ce shi ba zai wa Annabi Adamu sujada ba. Ya ƙulu ta'ala mukhadiban li bani Adam, Allah ta'ala yana magana da dukkan ɗan Adam. Allah ce: wa laqad khalaqnakum, mu ne muka halce ku, bi khalqin aslabikum, da halittar tsatsanku, wa madarakum lati minha kharajtum, da halittar maddar da gare ta kuka samu, min abikum Adamu alaihi salam, wadda gare na kowa hito shine Annabi Adamu alaihi salam. Sun masawwarnakum bi ahsana suwar, sannan muka surata ku da kyawun sura, wa ahsana taqwim, kuma ka daidaita ku mafi kyawun daidaituwa. Wa ilmihi ta'ala ma bihi takammalu suratul batina, kuma Allah ya cika ku da wani ilmi wanda Allah ya san da shine surar dan adam ka cika. Da ka ji an ce jaki ana haye da jaki, kaka ma tsaya ka tunani wa ka hawan jaki, ha an hayo raƙumi, kar ka tsaya tunani. An jaye mota, kar ka tsaya tunani. An ɗauko jirgin sama, haka tsaya tunani. Wannan dubara da kahin wanga hankali sai mutum. Shi jaki bai san shi hawa wani jaki ba, shi zaki bai san azama wani kaya ba, sai dai a azame shi da sauran dabbobi. Kaihin hankalin da Allah ya baku da suran taku da ilimin da Allah ya tusa mu cikin jikinku, shi Allah ya san aje da yi. To bayan Allah ya tusa wannan ilimi, asma'a kulli shay'in, sunayen dukkan wasu al'amurra na ilimi da Allah tara mu Annabi Adam. Akwai malamai Tun da daga lugga na wannan cewa Allah ya sanya mu Annabi Adamu ilimi asma'a kullaha. Menene asma'u ɗin nan? Suka ce lughat, luggogi, dukkan yare daga nan na an ka halatta su, da Yarbanci, da Hausanci, da Dakkarci, da Buzanci, da Larabci, da Faransanci, da Turanci, da Indiyanci, da Cananci, duk wani yare na duniya nan na aka ba Annabi Adamu dukkan gane kowane yare. Suka ce a'a, ilimma ɗaya ne Allah ya ba Annabi Adamu don ya bambanta jinsin ɗan adam na karatu da bambancin su. To ila ayi halin, Allah ya sanar Annabi Adamu, kuma jinsin ɗan adam shi ɗaya ke ɗaukar tirenin da karantarwa. Kare na ɗaukar tirenin, amma bakin akwai inda ya kai haddi, akwai inda bai kai can. Biri na ɗaukar karantarwa, akwai ma inda ya kai iyawa, wani wuri sai ɗan adam. Allah ya sa mu gane. Sun ma'amarar mala'ikata kiram, sannan Allah ya ba da umarni ga mala'iku masu girma an yasjudu li Adam, su je kasuwa ubanmu Annabi Adam sujada, ikraman wa ihtiraman, don girmamawa da mutuntawa, wa izhar li fadlihi, da bayyana da falalatai. Fatamassalu amra rabbihim, su kan mala'iku ba su yi kangara ba, sun bi umarnin ubangijinsu. Fasajadu kulluhum ajma'un, duka sun wa Annabi Adamu sujada, illa Iblisa aba. Sai kaji kangararre, shaidani mara kirki, mara albarka, la'anatullahi alaihi mutawatira. Shaidan shine farkon wanda ya fara saba ma Allah. Aba, sai kiya an yi sujada shi bai sujada. Me ya hana shi? Takabburan lahu, don girman kai. Malamai suka ce shi asalin sabon Allah da ɗai guda uku ne. Duk wani sabon Allah da aka fara, kuma wanda shine asali, kowa annan reshe na garai, guda uku ne. Na ɗaya, girman kai na ciki, shi an farko. Da girman kai ne shi ɗan ya fara sabon Allah. Ko mai girman kai shi ke sa mai duk wani sabon Allah shi faɗa shi. Girman kai na sa ƙarya, shi sa giba, ya sa raɗa, ya sa duk wani sharri yana jayo shi. Saboda in kana ga sai ga cewa goji don Allah ce wai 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 zai wannan ka san dan giba ko kuma don kana son kai ka ce ka yi kaza, ce nawa wai ga ai ga ta miliyan 2 ta Haruna ɗari dubu ɗari take da 50 da Allah ka kasa shigo ko saboda da haka mi babba ba ka iya tsaya ga matsayinka, komi sai ka wuce. To girman kai shine farko sabon Allah na farko. Na biyu shine hubbul hawa, son rai. Duk kahiran da suka bi ki karɓa kiran annabawan Allah, ba hujja ba ta ishe su ba, amma son rai ne. Na uku, hasada. Duk wani wanda ya kangare ga ƙin da gaskiya, kar ka aza cewa wai an ga ciwon hasada na dan mi zan biyawa ne in biwa ne yanzu a ce ni ka biyawa ne. Wallahi ba ni, wallahi da jiya da yau wani ya san abin da ake kira a kai ne gaskiya na, amma ciwon hasada a ce ya bi waɗanda da ba kowa bana, to wallahi gwamma a mutu haka da ciwon girman kai. Waɗanda abubuwa guda uku dukkan farkon saɓon Allah da su aka fara, kuma duk al'umma ta halaka da waɗanda uku ta halaka. Allah ka shirya da mu. Don haka babban wanda ya fara waɗannan abubuwa guda uku shine shaidan. A baya kan gare mu Allah ya ce ba za shi ba. Ya ƙi su takabbar lahu wa ijaban bi nafsihi, yana ganin kai ne wani abu na. Fa wabakahu Allahu ala zalika, Allah ya dace shi akan haka. Fa qala, sai Allah yake ce mai shaidan.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana shi yadda ta kaya tsakanin la'anatullahi alaihi shaidan da kuma abin da ya faru da Annabi Adamu alaihi salamu. Allah ya ce mai mamana aka shaidan, e me hane ka Allah tasjuda baka zaba iz amartuka, sannan baka umarnin ka yi. Yanzu wa shaidan da wa haka magana? Da Allah. Kalli ansa da ya ba Allah, ba Allah ba mahalicin babanka da kai, ko babanka kana ba ga ansa.
Ala sai ce ana khairun minhu, na hi shi, ta ya zan yi mai sujada? Yanzu cewa ka hi shi, wane ne ya yi Annabi Adamu? Waye yi annabi waye shaidan? Waye ba da umarni? To da wa za ka cewa ka hiya? Yanzu idan na aza me sunansa icce gabana ina sutura, ni gita sutura ina sujada, shin sutura ni wa da'a koko shari'a ni biya? Sai ya zama mana wannan a ce na yi da'a ga icce. Shari'a ta ce, amma da baka ce bata ce ka yi ba mun kana sai ce ga wani can na sujada ga icce, ya yi wani gunki ko baka ba? To yanzu Annabi Adamu Allah na ya ce ka yi mai sujada, har ka dibi idon Allah ka ce min Allah na hi Annabi Adamu ta ina? In ka hi Annabi Adamu ta hi an jiya, yanzu umarnin wa basuwa? Idan kawa Annabi Adamu sujada wa ka biya? Allah ka biya. Da ka shari'a ba wanda aka ce ka yi ba kawa da'a, Allah ka wa da'a. Shi sa annabi sai na Umar radiyallahu an yake ƙara koya mana wani tauhidi lokacin da ya je Ka'aba ya shahi miya ce masa Hajar Aswad, ya ce inni a'lamu annaka hajar la tanfa'u wa la tadur, ni ma ina sane da kai dutse ne, amfanarwa da cutarwa ko guda ba kai. Walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka, ba nan da riga manzo Allah da ido na sun ce ka ba ma kawalci kula da mun ce ka ba, dan ka gano ba wannan Hajar Aswad ba shi aka bauta ba, ba abin bauta ba ne. Sunna ta ce ka zo ga Hajar Aswad ka sumbuntai ka kewaye Ka'aba, amma ga wannan kuka yana wayo shi Allah ana jaye shi Hajar Aswad wannan ba da to ba Hajar Aswad ba. Yanzu ga wani yanzu kace ga ruwa ce ni masu albarka, sai ga ta faɗuwa ana ta zuwa ana ta ce wai ga ruwan albarka kawai, wai nan shehu yayi wanka ya tashi shikenan marmarin ga mutum. Ita shari'a ita ka ce ma abu ayi, in kai abu a wannan kawa ba wanda shari'a ta ce ba kai ba ba ai. To amma shaidan da yake la'anan nan Allah sai ce ka nahi shi mi ya hujjaka, sai ce khalaqatahu khalaqatani min nar, da wuta an kai ni, ka yi ni da wuta, wa khalaqatahu min din, shi ko ka halace da yumbun gaka. Akwai karatu mai yawa game da malamai game da bambancin wuta da cabo, da cabo da wuta wa samar da wani wuta, ƙasa ita samar da wuta. Duk icen duniya in ba guda ba yana da wuta. Shi ko dukkan ice daga ina an ka samo shi? Daga ƙasa. Can da muna yara in muka rasa muka je farauta ko kame-kame, me aka sawa? Da ƙarhi aka samun kara a kama burkaka karan dawa sai za samu ko ice ai burkake. Ashe ƙasa ita ce ke samarwa. Ita wuta tana halakawa ne. Duk abin da ya shiga cikin wuta ba shi awoyi ya lalace illa ƙalilan, irin alhariri shi ɗaya da aka sa cikin wuta ya ƙara kyawu. Amma ita wuta ƙasa samarwa ta kai. Ina aka samu zinari, gold, diamond, wane ƙasa aka samu. Waɗanga nau'uka na na ƙasa. Zinari nau'i ne na ƙasa, gold nau'i na na ƙasa, diamond nau'i na na ƙasa. Ina nau'in wuta wanda aka so ana shawa har yanzu abin kwalliya. Sannan ita ƙasa sawa aka ta tsirar dawa, gero, shinkafa, duk ƙasa aka su fito. Ɗibi wani abu ka saka cikin wuta kana son ya zama maka wani abu, sai yanzu haka shi halaka, ko kuma ka san ka juya shi daga halitta ta da kamar sai ta halitta. Allah ya sa mu gane. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ɗaga taɓo da wuta. Sannan duka wannan ka ƙare, shin wane ne adda umarni da hani? Umarni wa aka ba? An ba su umarni su yi sujada ga Annabi Adamu. In sun yi, Annabi Adamu suka waɗa ko Allah? Allah ka shirya da muwa. Don haka sai ya yi mugun ƙiyasi, Wai kahiwa ne, ai magana hi ko wanda ka hiyana Allah ya ce ba ga Annabi Musa alaihi salam, ittifaki a duniya, duk duniya mutum biyar sun fi kowa daraja, har mala'iku da aljannu. Annabi Muhammad number one, mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa ko Annabi Isa lamba 2, ko gudansu an lamba 2, lamba 1. To amma Annabi Musa ne ya je yi Allah ya jarrabe, aka yi mai tambaya, aka ce duk banzu duniya kai kwa ilimi ce ne ya akan bai tawali. Allah ce bari mu tura ka inda wani koya maka darasi. Yanzu da ya je inda Annabi Khadar, ba annabi ne ba, akwai muhawara, annabi ne ko bawan Allah salihi? To a kaddara ko annabi ne ko bawan salihi na, bai dai kai Annabi Musa ba. Amma yanzu biyar da Annabi Adamu Musa ya mai yasa Hadar ya hishi? Kawai umarni ne an ka baka, bi umarnin wanda ya baka umarni. To amma shaidan da yake sanadiyar ta zama fitina da bala'i ga duniya, ya fara halaka kai ne, ina nan zai bi wasu gayya su ku su halaka zan abokan ta Allah ya kare mu. Abin da faɗi sawaba, Allah ka ba mu lada akai. Kura kure Allah shi gafarta mana. Bukatu mu da manya Allah shi biya muna. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah muna da bukatu a wajenka da yawa. Allah ba mai biyan bukatun nan sai kai. Allah ka biya mana suwa a wannan ƙasa. Allah muna da bukatuwa gare ka. Allah muna da bukatuwa gare ka. Kowane mu cikin mu nan wurin ga da buƙata wajenka. Allah ka san buƙatar mu, Allah ka biya mana. Allah damu mu, Allah ka biya, ka yaye mana. A wannan ƙasa muna buƙatar ka ba ɗaya. Allah ka rusa muna shugabancin zalunci da danniya da cin amana. Allah duk wanda manufa ta yi karya al'umma da rusa al'umma, Allah duk taron su Allah ka wace su. Allah in gwamna miliyan hukumawa cikin su, Allah ka sa abin nan ganima ta Allah. Allah ba su kai ƙarfin ka dubara ka ba. Allah ka karya dukkan waɗanda a macuta da mai dara masu niyyar gyara da son alkhairi ga talakawan ƙasa ga gyaran ƙasar ga. Allah ya karfar da su, ya taimake su. Allah komi raunin su Allah ya karfa su. Allah ka cire musu tsoro da fargaba. Allah ka taimake su, ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka biya bukatun mu. Akwai in masu ba su lahiya, akwai tsoha da nan ba ta lahiya, Allah ka ba ta lahiya. Akwai Alhaji Halilu ya kwana asibiti kuma ya nan gida ya dawo, Allah ya ba shi lahiya. Akwai Allah Bala da Baba su Waziri da sauran bayan Allah daban-daban, gida da asibiti wasu lahiya, Allah ka yaye musu damuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.